Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki ya kasance tare da ku duka. 'Yan'uwa, mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allahnmu, ka taimake mu mu yi farin ciki da bautarka, gama farin ciki na gaskiya shine mu yi maka bauta. Ya Allah, kai da ke tushen farin ciki a yanzu har abada, albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. 'Yan uwana, na marabce ku a wannan Lahadi ta 33 ta shekara. Bari kuma mu saurari karatun bisharanmu na rana ta yau. Bisharar Matiyu Sura 25, aya na 14 zuwa 30 ta ce, A lokacin nan ne sai ya faɗa wa almajiransa wannan kwatanci, kamar mutum ne da zai yi tafiya, ya kira bayinsa, ya danka musu dukiya tasa, ya ba ɗaya talenti 5, ɗaya talenti 2, wani kuma ya ba shi ɗaya, kowa dai gwargwadon ƙarfinsa, sa'an nan ya tafi. Shi wanda ya karɓi talenti 5 ɗin nan, nan da nan sai ya je ya yi ta juya, ya jujjuya su har wuri ya buga wuri. Haka kuma wanda ya karɓi talenti 2, shi ma sai wuri ya buga wuri. Amma wanda ya karɓi talenti 1 ɗin, sai ya je ya tona rami ya ɓoye kuɗin ubangijinsa. To, da aka daɗe sai ubangijin bayin nan ya dawo, ya daidaita lissafi da su. Shi wanda ya karɓi talenti 5 sai ya matso ya kawo waɗansu talenti 5 ya ce, "Ya Ubangiji, ka ba ni talenti 5, ga shi kuma na ci ribar biyar." Sai ubangijinsa ya ce masa, "Madalla, bawan kirki, mai aminci, ka yi gaskiya a kan ƙaramin abu, za a ɗora ka a kan mai yawa. Ka zo ka yi farin ciki tare da ubangijinka." Sa'an nan mai talenti 2 nan kuma ya matso ya ce, "Ya Ubangiji, ka ba ni talenti 2, ga shi kuma na ci ribar biyu." Sai ubangijinsa ya ce masa, "Madalla, bawan kirki mai aminci, ka yi gaskiya a kan ƙaramin abu, zan ɗora ka a kan mai yawa. Ka zo ka yi farin ciki tare da ubangijinka." Shi kuma wanda ya karɓi talenti guda ɗin sai ya matso ya ce, "Ya Ubangiji, na san kai mutum ne mai tsanani, kana son girbin inda ba kai ka shuka ba, mai son banza ne, shi ya sa na ji tsoro, har na je na yi tono na ɓoye talentinka. To, ga kayanka nan." Sai Ubangijin ya amsa ya ce, "Kai mugun bawa, malalaci, ashe ka sani ni ina girbi inda ba ni na shuka ba, ina kuma son banza? Ya kamata ka sa kuɗi nawa a ma'aji, da na dawo kuma sai in karɓa abina har da riba. Don haka sai ku karɓe talentin daga gunsa, ku bai wa mai 10n nan. Don duk mai abu akan ƙara wa har ya yalwata, marar abu kuwa, ko ɗan abin da yake da shi ma sai an karɓe masa. Ku kuma jefa banzan bawan nan a baƙin duhu, nan za a yi kuka da cizon baki." Wannan ita ce bisharar Ubangiji. 'Yan uwana, a rana ta yau kan maganarmu tana cewa mu yi amfani da baiwan da Ubangiji ya ba mu. A rana ta yau shi manzo Bulus ya faɗi wa ikkilisiya na Tessalonikawa cewa Ubangiji zai zo kaman ɓarawo ne da dare. Ubangiji zai bayyana kaman ɓarawo ne da dare. A Lahadin da ta wuce, mun ji cewa Ubangijin nan ya bayyana, angon nan ya bayyana wa su budurwaye ɗin nan guda 10 a cikin dare. Sa'an nan kuma mun gane da cewa dare lokaci ne wanda Ubangiji yakan nuna ikonsa a Lahadin da ta wuce. Shi ya sa za mu gani a rana ta yau, na ba da gaskiya yadda karatu namu ta faɗa na Ubangijin wannan su bawan ya na ba da gaskiya zo da dare ne.
Ubangiji ya ba kowannenmu baiwa musamman wanda ya dace mu yi amfani da shi domin mu kaunaci 'yan uwa, mu kuma kaunaci Ubangiji. Akwai lokaci wanda Ubangiji zai tambaye mu duka me muka yi amfani da wannan baiwan da ya ba mu. Domin zama bawan Ubangiji, zama mabiyin Ubangiji ba zaman zaman banza ba ne, amma zama na kwarjini. Shi ya sa akwai wanda suke wakan Sabon Rai suke ce, rago ba zai iya yi wasan bisharar Ubangiji ba. Yau maganar Allah a bishara ta kira mu, mu ma shirya kanmu, domin Ubangiji zai zo a mana a kowane lokaci ya tambaye mu. Abun da mun karba dole mu yi amfani da shi, mu kuma mika ma waɗansu domin yi riɓaɓanya a mulkin Ubangiji. Kamar wanda ya samu mata mai kyau, yadda karatun namu na biyu ya faɗa mana, dole kuma mu zama masu kawo salama, mu zama masu kawo albarka, mu zama masu kawo karuwa da yadda a cikin mulkin Ubangiji. Domin a ƙarshen lokaci, Ubangiji zai shari'ance mu bisa ga yadda muka yi rayuwa, yadda muka yi amfani da wannan baiwan da ya ba mu. Bari Ubangiji sa albarka kalmominsa a rana ta yau. Bari mu yi addu'a. Ya Ubangiji, mun karɓi abincin rai madawwami, wato Yesu Ɗanka, Sarkin sama da ƙasa. Ka taimake mu mu yi masa biyayya da dukan zuciyarmu a yanzu, don mu yi mulki tare da shi a sama, inda yake raye har abada abadin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Albarkan Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka.